Hamdala ta yi cikin ɗoki ta ce, "Yo Hajiya, wallahi don ma baki sani ba. Anty Amira fa bata taɓa girki ba a gidan Yaya, sai dai su siyo abinci restaurant. Ga bata da aiki sai waya da abokai da yawo ƙasashe." Kasa ƙarasa maganar ta yi, sakamakon tsawar da ya daka mata. Cikin tsananin zafin rai ya ce, "Get out, kafin na tattaka ki. Ni sa'anki ne ana magana ta kina sa baki don baki da tarbiyya?" Cikin sauri Cucu ta miƙe tare da saurin barin ɗakin don ta tsorata da yanda yayan nata ya yi mata. "Oh, don ta faɗi gaskiya shine za ka yi mata tsawa? To komai dai za ka yi sai dai ka yi, amma hukuncin da na yanke, ban ga uban da ya isa ya take sa ba. Mu zuba mu gani mu da kai, ɗan halak ka fasa. Shege sai yanka. Sototon wofi, sallamamme, bawan mace." Sosai Hajiya ta shiga faɗa, inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ganin hakan ya sanya MD barin falon, ya ma bar gidan gabaki ɗaya ya koma gidansa. Tun da ya je ba tunanin da yake sai maganganun Hajiya. Bai jin zai yi abin da Hajiya take so. Amma kuma tabbas ya san muddin Amira bata haihu ba, da gaske Hajiya aure za ta yi masa. Don ta isa da su, hatta mahaifinsu da yana raye, ita ke ikon da shi bare shi. Sosai ya shiga kogin tunani, sai jan tsaki yake. Ya ma rasa mafitar da zai samu. Jabir ne ya faɗo masa a rai, don ba abin da yake ɓoye wa aminin nasa tun firamare school. Yana danna masa kira ya ce yana buƙatar ganinsa, ya ce ga shi nan. Minti 20 mai kyau Jabir ya iso, cike da damuwa ya kalli abokin nasa ya ce, "Ya dai Bloody, akwai matsala ne na ganka haka?" Numfashi MD ya ja ya ce, "Babba ma kuwa, Jabir. Wannan matar ce ta zo, wai dole ta bani nan da shekara idan Amira bata samu ciki ba ko bata haihu ba, aure za ta yi min. Sai ka ce wani yaro?" Ya ƙarasa faɗa yana jan tsaki. Danna dariyarsa Jabir ya yi don kar a samu matsala. A ran shi ya ce, "Alhamdulillah, an zo wajen." A fili kuwa cewa ya yi, "To meye matsalar a ciki? Kawai ka bi umarninta ka ƙara auren kawai." Wani banzan kallo ya watsa masa tare da cewa, "Baka da hankali Jabir. Ni kake yi wa maganar ƙarin aure? Ba ni da tsarin aje mata biyu. Sannan ba zan iya haɗa Amira da wata ba. Kamar na yaudare ta ne. Ka tuna irin soyayyar da take mun tun kafin mu yi aure. Tun a makaranta, kai kanka shaida ne. Wace irin soyayya ce ba mu yi? Ta so ni kamar ranta, ita ta fara so na tun ba na son ta har na zo na fara son ta. Duk da mahaifinta ya nuna baya so. Lokacin haka ta nace har muka yi aure. Shi ne kake cewa na yi mata kishiya don ina butulu?" Tsaki Jabir ya ja a ransa. A fili kuwa cewa ya yi, "Ai babu butulci a maganar aure da Allah dai ya halasta shi. Kana da ikon auren uku nan gaba a bayanta. Sannan ko ka yi wa Amira kishiya, ita ta ja. Saboda ba wani haƙƙin aure da take saukewa a kanka ba. Kawai dai tana kishin ka ne, amma da kai da gwauro bambancin bai da yawa." Tsaki MD ya ja, ya kira shi don ya ba shi shawara, amma ya ƙara cusa masa wata damuwar. Ya ce, "Shi kenan kawai, ba na buƙatar shawarar taka. Kai ma nema kake ka ƙara sa min damuwa." Ya faɗa yana kau da kai gefe. Kwantar da murya Jabir yayi ya ce, "Shi kenan Bloody. Yanzu maganar wannan ta wuce, wace mafita kake tunanin za mu yanke? Ai dalilin da ya sanya na kira ka neman mafitar kenan." Ajiyar zuciya Jabir ya sauke ya ce, "Kar ka damu. Kafin nan da sati ɗaya zan yi tunani da nazarin nema maka mafitar da ta dace." Bayan sun gama zancen nan ne, Jabir ya shiga yi masa hirar kes ɗin kisan Alhaji Sammani, inda yake ɗora masa da cewa har yanzu dai mutanen nan sun ƙi faɗar wanda ya tura su su yi aikin nan, har ma an yanke musu hukuncin kisa ta hanyar harbi, tunda sun amsa su suka yi kisan. Cikin jin daɗi MD ya ce, "Amma na ji daɗin hukuncin da gwamnati ta yanke. Da ana musu irin haka, da za a samu sassaucin ta'addancin nan. To don sun san in ma an kai su gidan yarin guduwa suke, ko kuma ma a fito da su, shi ya sa suke ci gaba da yanda suka ga dama a ƙasar nan.
Duk da dai na so a ce sun faɗi wanda ya sanya su, don akwai wanda nake zargi. Allah dai ya ƙara zaunar da ƙasarmu lafiya, ya yi mana maganinsu. Amin, Jabir ya amsa. Bayan barin Jabir gidan, kwance ya yi saman gadonsa, yana jin murɗawa da mararsa ke masa. Matsananciyar sha'awa na taso masa, duk da sanyin AC amma zufa yake yi. Rumtsa ido yake yana ciccije baki, don ta fagen nan ba shi da jarumta. Sai mammatsa ƙafafuwansa yake yi saboda azabar yanda yake ji. Haka ya kwana, sai bayan asuba ya samu baccin wahala ya kwashe shi. Zaria. Ta ɓangaren Zara ma, yau tun yamma take jin feelings na taso mata. Tunda ta ga wani saurayi da budurwa bayan hostel ɗinsu suna tsotse-tsotse. Suka tayar mata da matsananciyar sha'awa, duk da kallo ɗaya ta yi musu ta kau da kai. Kwance ta yi a gado, tana rintsa ido. Ta riƙe mararta da ke famar juya mata. Asmi na ganin haka ta san inda ciwon ya nufa. Cucu da ke chatting da damuwa ta ce, "Subhanallah, Momsi, lafiyanki ƙalau?" Cikin ƙarfin hali Zara ta ce, "I'm okay, daughter. Zan samu relief." Sannu Asmi ta yi mata. Dube-duben maganin baccin ta fara, ta ga ba su taho da shi ba. Dafa goshi ta yi tare da saurin sanya hijab ta ɗauki 1000 don ta je ta sayo mata maganin. Zara mammatsa ƙafafuwa kawai take yi, wanda hakan har ya ba wa Cucu mamaki. Sai ta tuno wani lokaci haka yayan nata yake yi, don tun bata gane matsalarsa ba har ta gane. Kasancewar ita ce yawanci mai haɗa masa tea da lemun tsami. Gadon da Zara take ta koma tare da kama hannunta ta ce, "Sorry Momsi, ko na haɗa miki tea da lemun tsami za ki ji relief." Girgiza mata kai ta yi ba tare da ta yi magana ba. Tana nan zaune gefenta tana mata sannu har Asmi ta dawo. Kallonta suka yi da take jan tsaki. Cucu ta ce, "Kin samu maganin?" Tsaki ta ja tare da cewa, "Ina ga wai duk kemis ɗin da na je sai su ce gwamnati ta hana sayar da wannan maganin. Wai saboda masu sha don maye." Da mamaki Cucu ta ce, "Wai daman maganin tari ne za ki sayo mata?" "Eh mana, shi kaɗai ne ake samu har ta yi bacci ya ɗauke ta. Idan ba haka ba, haka za ta yini. Tunda ba mai ɗauke mata kewa gare ta ba, mai zai hana a bata ruwan tea da lemun tsami? Idan yayana yana haka shi yake sha." Cewar Cucu. Girgiza kai Asmi ta yi ta ce, "Maza yake yi wa amfani banda mace. Daman dakta ya ba da shawarar ba ta maganin kuma kin ga an rasa." Ta faɗa da damuwa. Cike da tausayi Cucu ta ce, "Wayyo, sorry Momsi, to me zai hana ta ɗan yi wasa da gabanta ko ta samu relief?" Kallonta Asmi ta yi ta ce, "Ko hakan za ki yi Zara, tunda kin ga a bisa lalura ne." Duk da azabar da Zara ke ji bai hana ta girgiza kai ba ta ce, "Kar ku damu, zan samu sauƙi. Ba sai na yi wannan ba, sanin kanku ne ba kyau." Sosai Cucu ta ƙara jinjina addini da tarbiyya irin ta Zara. Don a yanda take da feelings ba kowacce mace ba ce za ta samu kanta. A haka ba ta faɗa halaka ba. Ranar sai bacci ɓarawo ne cikin dare ya kwashi Zara. Ko da Asmi suka tashi sallar asuba, ƙin tashinta suka yi saboda ta huta. Ba ta samu bacci ba sai wajen ƙarfe 8 ta tashi. Garas, sannu suka yi mata ta amsa da murmushi ta ce, "Kun ji ku fa kamar wata mai ciwo." Sannan ta duba agogo ta ce, "Ya Allah, shi ne kuka ƙi tada ni na yi sallah?" Cucu ce ta ce, "Ai mun ga baki yi bacci ba shi yasa." "Duk da haka ɗin ai, da kun tada ni," ta faɗa tana miƙewa don zuwa ta ɗauro alwala. Kaduna, yau ko da ya tashi duk rai ba daɗi. Bayan ya shirya kamar koyaushe, a falo ya hakimce tare da kwanciya kan sofa. Lumshe idon shi ya yi, ba abin da ke faɗo masa a rai sai muryarta. Lokacin da take karatu har wani lumshe ido yake. Shi kanshi ya rasa dalilin da ya sa muryar ta kasa barin ƙwaƙwalwarsa. Sauran barin wannan tunanin ya yi a ran shi, tare da jan tsaki. Wayarsa ce ta yi ƙara, dubawa ya yi ya ga Amira ce. Tsaki ya ja, tare da aje wayar, ta ƙarasa ringing ɗinta har ta gama. Kira ya ƙara shigowa, har guda biyar. Bai ɗaga ba, Jin shigowar message ya sanya shi jan tsaki tare da ɗaukar wayar, ba tare da ya duba message ɗin ba. Ya danna mata kira. Ringing ɗaya ya ji ta ɗauka. Sautin kukanta ya fara jiyowa ta cikin waya, tare da cewa, "Haba honey, tun shekaran jiya nake kiran ka ka ƙi ɗagawa. Ni fa ya kamata a ce ma na yi fushi, ka taho ba tare da ka yi min bankwana ba. Amma kai kake fushi? Me na yi maka baby? Ko ka daina so na ne?" Cikin sigar lallashi ya ce, "Ki yi shiru, kin san ba na son kukanki. Yanzu dai ya wuce, ya kike?" Yana ji daga ɓangaren da ta sauke ajiyar zuciya. Ita har mamaki take yanda MD bai iya ba da haƙuri ta ce, "I'm okay dear. Please, yaushe za ka dawo? Kewarka duk ta ishe ni." Limshe ido ya yi tare da buɗe su ya ce, "Ba rana, sai na gama muhimmin aikin da ya kawo ni." Kamar mai shirin yin kuka ta ce, "Haba honey, wani aiki ne da ba za ka ƙarasa yin sa ba? Please, ka san ba na son zamanka a Najeriya. Ina kishin yadda 'yan iskan karuwan matan nan ke kallon ka. Please, my husband, ka dawo." Cike da ƙosawa da magana ya ce, "Ba na magana biyu Amira. Ki taho kawai ki same ni. Idan ma Kaduna ce ba kya son zama, sai mu koma Abuja, finally. Magana ta ƙarshe." Cike da takaici Amira ta ce, "Ba zan dawo Najeriya ba honey. Duk ran da ka dawo ina nan ina jiran ka, amma ba zan dawo ƙasar da za a dame ni a takura min ba." Tsaki MD ya ja, don duk ta ƙara masa haushi. Tsaki ya ja tare da katse kiran, ya yi wulli da wayar. Don ita ma duk ta gama caza masa kai. A ce yana da mata amma ba ta biya masa buƙata. Ai gaskiyar su Ammi ne da suke cewa da shi da gwauro ba bambanci. Saboda Hajiya Kaka ya ɗaga wa gidansu. Don kullum ya je zance ɗaya ne, faɗa kullum. Hakan ya sa ya yi zamansa a gidansa yana hutawarsa. Don yawancin rayuwarsa hutunsa kaɗan ne idan ba Kaduna ya zo ba, duk inda ya je harkar kasuwanci ba ta barinsa sakat. Kamar yadda Jabir ya faɗa, a sati ɗaya ɗin ya zo, a lambun gidan suka zauna suna kurɓar drinks. Aje lemun da ke hannunsa MD ya yi ya ce, "Ina sauraron ka Bloody. Wace shawara ce ka ce za ka zo da ita?" Yana fuskantarsa Jabir ya ce, "Shawara ce na yanke wacce nake tunanin ita ce mafita a gare ka. Mafi sauƙi shine auren wata 9." Da mamaki MD ya ce, "What? Auren wata 9? Kuma kamar ya, ban fahimce ka ba. Ka ƙulle min kai. Ina gudun ƙarin auren shine za ka zo min da maganar da na guda?" Murmushi Jabir ya yi tare da cewa, "Of course. Wannan ita ce kaɗai damar da na hasaso maka za ta zame maka mafita. Har yanzu ka sanya ni a duhu fa. Ka yi min bayani me kake nufi da in yi auren wata 9?" Gyara zama Jabir ya yi, tare da cewa, "Yanzu zan yi maka bayani kuma na san za ka fahimta." Sannan ya ɗora da cewa, "Aure za ka yi a sirrance ba tare da sanin iyayenka ko wani naka ba. Ka aje matar a sirrance har ka yi mata ciki, kai kuma sai ka yi musu albishir da Amira ta samu ciki. Tunda ka ga tana can Amerika. Ita kuma matar za ku yi yarjejeniya da ita ne akan za ka aure ta na wata 9. Za ta haifa maka ɗa ko ‘ya sai ka sake ta. Sannan za ka biya ta maƙudan kuɗi. Amma fa dole sai dai a samu 'yar talakawa, nakasassu, wacce ba su da cin yau ba su da na gobe, a ruɗa ta da kuɗi." Wani irin kallo MD ya dinga bin sa da shi na baka da hankali kafin ya ce, "Amma ban taɓa sanin Jabir baka da hankali ba sai yau. Wannan ai ba mafita ba ce, maganar shirme ce ka zo min da ita. Sannan ni kake yi wa ikirarin da auren 'yar talakawa? Neman haihuwa hauka ne? Wannan shawarar ba ta yi ba. Nema ma kake duk ka ɓata min rai." Ɗage kafaɗa Jabir ya yi ya ce, "Tunda hakan bai yi maka ba ai shi kenan. Amma ka yi tunani, wannan ce kawai mafita mafi sauƙi." Yana gama faɗar hakan ya miƙe ya ce, "Na wuce Abuja, akwai meeting ɗin da za mu yi da wasu 'yan kasuwa. Zan wakilce ka, don kwana biyun nan ka zama wani gashi nan dai." MD ko tsaki ya ja, yana jin haushin wannan banzar shawarar da Jabir ya kawo. Abin ma ya zama hauka, ya faɗa yana jan tsaki.
Miƙewa ya yi kamar wani zaki tare da fitowa, escort ɗinsa na ganinsa suka yi saurin bin bayansa tare da buɗe masa mota. Kai tsaye gidansu ya nufa. A falo ya tarar da Hajiya ta miƙe ƙafa. Ruki na gefenta tana chat, tana ganinsa ta tashi tare da cewa, "Ina yini, Yaya MD?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Lafiya." Fuskarsa a haɗe ya gaishe da Hajiya, ta amsa da fara'a. Ammi ce ta shigo ita ma, gaishe ta yayi. Bayan ta amsa ta zauna tana duba news a jarida. Ya yi minti 30 ba tare da ya ce uffam ba. Hajiya ce ta lura da akwai magana a bakinsa, cewa ta yi, "Ya dai, na ga kamar akwai magana a bakinka. Ka faɗa ta cikinka mana, malam." Cikin haɗa rai ya ce, "Daman akan maganar nan ce da muka yi. Hajiya, please ki janye, shekara guda ya yi yawa. Sannan fa haihuwa ta Allah ce. Insha Allahu muna addu'a, kuma kuma kuna taya mu da addu'a za a dace." Wani banzan kallo Hajiya ta bisa da shi kafin ta ce, "Ka gama? Na ce ka gama? Sanin Allah ne za ka gwada min? To tun kafin a haifi uwarka da ubanka na san wannan. Na san haihuwa ta Allah ce, ka ji ni da kyau da kunnen basira. Bari ka ji dai na yi maka ta mahaukacin kare. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, matarka ta shekara bata haihu ba, ko bata samu ciki ba." To masu sauraro.